Ga yadda za ku duba sakamakon jarabawarku ta NECO a wayoyinku na hannu da kanku.
Farko za ku shiga cikin browser na wayoyinku ne. Misali a ce za mu yi amfani da Google Chrome. Wannan shi ne Google Chrome a wayoyinmu. Ga shi nan mun zagaye shi. So za mu shiga cikinsa. In muka shiga cikinsa haka, wannan shi ne home ɗinsa. Za mu taɓa gurin searching, sai mu rubuta results.neco.gov.ng. In muka rubuta, sai mu yi enter, ma'ana mu shiga. Bayan mun yi enter, zai kawo mu nan gurin. A nan gurin ne inda za mu duba sakamakon jarabawar mu ta NECO ɗin. Misali gurin examination year, shekaran da aka yi jarabawa, za mu taɓa shi haka, sai mu zaɓi shekarun, ga su nan duka waɗannan su ne. To sai mu taɓa misali 2025, 2025. Bayan mun taɓa wannan, sai exam type, kalan jarabawa ɗin. Kalan jarabawa sai mu taɓa shi, sai mu zaɓi misali a ce external za mu duba ko internal ko BK. To yanzu mu za mu duba external, sai mu taɓa SSCE external. Bayan mun taɓa wannan, sai token. Token su ne lambobin da ake saya na duba sakamakon jarabawar, ma'ana scratch card, wanda muna sai da shi a Fandansi. Za a iya tuntuɓar mu ta numban wayar mu ta 081 21 12 48 40. To za mu rubuta su. Bayan mun saka, sai nan gun za mu zo za mu rubuta registration number na ɗalibar. To daga nan sai mu zo sai mu taɓa check result. Wannan gun da aka rubuta check result shi za mu danna. Da muka danna shi, zai ce muna so mu duba sakamako. Za mu iya duba sakamako sau biyar ne, sai mu ce eh, proceed. Muka danna proceed, kai tsaye zai buɗa mana sakamakon ɗalibar da muke son duba. Kun gan shi, gashi ya buɗe. Gashi nan akwai English, akwai maths, akwai chemistry. To duka dai gashi nan, wannan shine sakamakon. Daga nan kawai sai ɗalibi ya danna print domin ya cire shi. Gashi nan mun danna print, za mu cire sakamakon.